Yace fiha asadu, ya ce ashe a cikin wurin akwai wani irin ƙaton zaki. Yace ina tafiya sai na fara jin kukan zaki cikin gurin, kuma gashi ba kowa, guri ne wanda yake tsit. Yace ana haka ina ta tafiya ina cewa yau na shiga uku, idan na haɗu da zakin nan ya zan ƙara. Yace is aqbala al asadu, ya ce sai ga zaki kawai ya fuskanto ni. Ga zaki na tafiyan nan da yake ya ɗaga kai yana kallo na, ni kuma ina kallon shi. Yace falan ma ra'aituhu, lokacin da na ga zakin ya matso gare ni, qultu sai ni ce ya Abal Haris, ya kai baban Haris. Nan take ma zaki suna ko ya Abal Haris, dama ana kiran zaki haka. Yace ana safinatu maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka sani fa zaki ni ne safina bawa yantaccen bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh zaki yanzu zaka iya cin yantaccen bawan manzo Allah, zaka iya cutar da yantaccen bawan manzo Allah. Idan ka taba ni fa rayuwar manzo Allah za ta ɓaci ya kai zaki, zaka sa manzo Allah cikin bakin ciki ya kai zaki. Yace fa aqbala lahawi, sai zaki ya fuskanto haujina, sai da ya zo daidai da ni, hatta da rabani biman kibihi, har sai da yasa kafaɗa shi ya ɗan zungure ni haka. Summa mashama'i, zaki ya nuna min zo mu ji. Na bi zakin muka ci gaba da tafiya, muka ci gaba da tafiya, muka ci gaba da tafiya. Yace har sai da zakin nan ya ɗora ni akan hanya, ya kai ni daidai hanya, ya nuna mini ban fahimta ba. Yace sai zaki ya shiga gaba, muka ci gaba da tafiya har sai da zaki ya maishe ni, gane ina cinko ƴan uwana. Sa'annan zaki ya zungure ni, wato in duba ga ƴan uwana can. Yace sai ya daga jelar shi, ya daga bindin shi, yana karkadawa yana mini ban kwana haka ya juya ya koma. Zaki ba zai ci safina maula rasulillahi ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka kun ga daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aba ce mai girma, abu ce mai girma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu abin da ke iya taɓa ka ma dama dai kana na manzon Allah. So duka wannan yana daga cikin girma da matsayin annabi. To idan muka kuma ƙara ɗauko daga cikin mu'jizojin Annabi Musa alaihi salatu wassalam muka wazana domin mu fahimci abin da ayar take son ta gwada muna, kuma ka je bayan waɗannan da za mu ambata, ka je ka dibi duk wata mu'jiza da ke ga wani annabi, ba Annabi Musa kurun ba, ka je ka dibe ta, ka gwada ta da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gane shin wace ce tafi. Wallahi Allah bai ba wani bawa abin da ya baiwa annabi Muhammad ba. Don haka mu ɗauki mu'jiza ta uku, shine shayar da ruwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah, Allah ya shayar da al'umma ruwa ko? Wa iz istasqa Musa liqaumihi faqul ladrib bi asaka.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da al'umma shi ta Banu Isra'il, al'umma mai yawan tsaurin kai. Lokacin da Allah ya duka musu ta ɗimuwa domin ta kasance punishment, gargaɗi gare su, domin an hore su da yin jihadi, su je su shiga cikin wata ƙasa, wato ƙasar Sham, ƙasar Iliya, inda nan ne masallacin Baitul Maqdis yake. Aka ce su shiga Ardul Muqaddasa, Ƙasa wadda aka tsalkake, aka ce su shiga su yaƙi. Idan sun yaƙin za su samu nasara. Sai suka mayar ma Annabi Musa magana, baƙar magana, cewa fazhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yo yaƙi, inna hahuna qa'idun, lalle mu a nan da kake ganin mu muna nan daren daƙin, ba za mu je ko ina ba. To sakamakon wannan baƙar magana da suka yi ma Annabi Musa, sun ƙi yin jihadi, sa'annan kuma sun jefa baƙar magana wai ya je shi da Allah su yaƙi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yasa sai Allah madaukakin sarki ya doke su da ɗemuwa. Suka yi ɗemuwa shekara 40, sun baro gida, ba su shiga wannan ƙasar da aka ce su yaƙa ba, ba su iya shigarta, tunda har suka yi irin wannan mummunan ta'asa. Sa'an nan suna so su koma gida, kuma sai Allah ya ɓatar musu da hanya, ba su iya gane hanyar komawa gida. Don haka suna nan bisa hanya suna yawo, yau su kwancan, gobe su tashi nan, jibi su kwancan su tashi nan, su kwancan su tashi nan, har tsawon shekara 40. Wanda wannan manuniya ce ga abin da zai same su ƙarshen zamani, cewa ƙarshen zamani za su yi ta yawon duniya su shiga.